Assalamu alaikum warahmatullah. Bismillahir rahmanir rahim. Muna sake gode wa Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a cikin wannan tashar mai albarka, tashar Islam a Muslims TV, tashar da ke kawo muku shirye-shirye akan abin da ya shafi musulunci da musulmai baki ɗaya. Muna maraba da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Nahawu a sauƙaƙe. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya kare mu kuskure wajen faɗa da wajen saurare. Assalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Muna sake gode wa Allah subhanahu wataala da ya fara haɗa mu a cikin wannan karatu namu na littafin Nahawul Wadih. Nahawul Wadih. Da farko, kafin mu fara shiga cikin asalin darasin, za mu so mu san menene ma'anar nahawu. Nahawu yana da ma'ana kala biyu. Na farko yana da ma'anar lugawi, na biyu ma'anar istilahi. Ma'anar lugawi, ma'ana a yaren Larabci, a gundarin yaren Larabci, in aka ce nahawu, me ake nufi a yaren Larabci? So ittifakan, annahawu lugatan huwa misal. Nahawu a yaren Larabci shine al-misal. Yana da ma'anoni mabambanta, amma ɗaya daga ciki ko ashhar al-misal shine nahau daidai yake da kace misal, misal daidai yake da nahau, dukka ma'ana guda ɗaya ne. Duk inda za ka yi amfani da kalmar nahau, za ka yi amfani da kalmar misal. Misali, sai mu ce kitabi nahwa kitabika, kitabi nahwa kitabika, littafi na irin littafinka ne. Daidai yake da mu ce kitabi misla kitabika, littafi na dai irin littafinka ne. Duka ɗaya ne. Nahu da mislu duka suna nufin kamar ko irin ko misali ko kwatankwacin, duka kalma yanayin Hausa. So na ma'anar lugawi kenan. Ma'anar istilahi, to su ko malaman wannan ɓangaren, malaman nahawu, me suka kalli nahawu, a me suka faɗa akan kalmar nahawu? Annahu istilahan huwa ilmun yabhasu an awakhir al-kalimati, aw huwa ilmun yabhasu an ahwali awakhir al-kalimati min haythu al-i'rab wal bina. Shi ilimi ne da yake bincike akan halayen ƙarshen kalmomi, halayen da ƙarshen kalmomin Larabci suke zuwa da shi, ta yadda za mu iya mu gane wannan mu'urabi ne, wannan mabani ne. Mu'urab da mabani za mu san su idan mun shiga cikin karatu nan gaba, amma dai yana bincike akan ƙarshen kalmomi ne. Ta hanyar sanin ƙarshen kalmomin nan za mu iya gane cewa wannan kalmar fi'ili ne, wannan ism ne, wannan haraf ne, wannan fi'il madi ne, wannan mudari ne. Dukkan za mu iya gane hakan ne ta hanyar sanin halayen ƙarshen kalma. Idan ƙarshen kalman ya zo da rufa, ‘yar wane gida ne? Idan ƙarshen kalman ya zo da nasba, ɗan wane gida ne? Duka da ire-iren wa'annan. Wannan shine ma'anar nahau lugatan wa istilahan a taƙaice. Abu na gaba, darasin farko. Darasinmu na farko a cikin wannan littafin na littafin Nahawul Wadih na Ali Jar wa Mustafa Amin shine aljumlatul mufida. Aljumlatul mufida, jimla mai fa'ida. Jimla da za ka gina ta bada ma'ana ita ce jumlatul mufida. Ƙa'ida: التركيب الذي يفيد فائدة تامة يسمى جملة مفيدة ويسمى أيضا كلاما. التركيب الذي يفيد فائدة تامة، dukkanin tarkibin da za ka yi ya bada fa'ida cikakkiya. At-tarkib a yaren Larabci shine gini na mataki guda biyu. Ginin haraf da haraf ya bada kalima, tarkibi ne. Ginin kalima da kalma ya bada jimla, tarkibi ne. Misali, tarkibin farko, sai mu ce jimun alifun hamza, jimun bil fataha, maddul alif, hamza bil fataha, ja'a. Mun yi tarkibin haraf da haraf ya bamu kalima. Misali na gaba, sai mu ɗauko zayun ya'un dalun, zayun bil fataha, maddul ya, dalun bil dhamma, zaidu. Zayun ya'un dalun, haraf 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 ya bamu kalima. Ok, yanzu mun samu kalmar ja'a ta hanyar amfani da harafin jimun hamza, jimun alifun hamza. Mun samu kalmar zaidu ta hanyar yin amfani da zayun ya'un dalun. Ok, yanzu mun samu kalmar zaidu, mun samu kalmar ja'a. Yanzu sai mu ɗauko su dukkan mu haɗa su biyun wuri ɗaya.
Sai mu ce ja'a Zaidu, kalma kalma, sai ya ba mu jimla. Ok, dukkanin wannan gabaki ɗaya shi ne ake kira a tarkib. Ko a haɗa haraf da haraf ya bada kalma, ko a haɗa kalma da kalma ya bada jimla. Ba za ka haɗo matakin kalma da kalma ka samu jimla ba, sai ka baro matakin haraf da haraf ya baka kalma. Ok, so yanzu idan muka zo wannan tarkibin da muka haɗa, shin ya bada fa'ida? Ya bawa mai saurare ko abokin magana da muke da shi, ya ba shi fa'ida, ya fahimtar da shi abin da saƙon da ake so a isar masa? Idan ya fahimta, to shine jumlatul mufida, jimlar mai fa'ida kenan. Wa yusamma aidan kalaman, kuma ana kiran shi alkalam, zance ko magana. Duka malaman nahawu wa'insu suna kiran jimla mai fa'ida suna kiranta jimlatul mufida, wa'insu kuma suna kiran shi alkalam, amma dukkansu suna nufin abu guda ɗaya, dukkansu manufa ɗaya ne. Wa'inda suka ɗauke shi a suke kiran shi da alkalam, kamar Imam al-Hariri a cikin littafinsa na Malhatul I'rab ya kawo, ya ce haddul kalami ma afada mutlaqan. Haddul kalam shi magana, zance, ma afada, wanda ya bada fa'ida. Duk abin da ya bada fa'ida shine ake kira da alkalam. Mun ga in muka ɗauka muka haɗa shi da at-tarkibul ladhi fi fa'idatin tamma, duka ala haddin sawa, duka ɗaya ne. Haka nan kuma shi ma Ibn Malik yake cewa kalamuna lafzun mufidun kastaqim. Kalam a wajenmu, magana a wurinmu malaman nahawu, in ji Ibn Malik, shine lafazi mai fa'ida. Dukkanin lafazin da ya bada fa'ida shine alkalam. Kastaqim, yace kamar tsaya, ya baka fa'ida. Ok, izan alkalam kenan. To da alkalam da jumlatul mufida dukka ɗaya ne, shi yasa ya ce wa yusamma aidan kalaman. Ok, yanzu masalan a tambaye ka, ma hiya jumlatul mufida? Ya ce aljumlatul mufida hiya tarkibul ladhi yufidu fa'idatan tamma. Ko kuma ka ɗauka copyright na wanda aka faɗa, a tarkibul ladhi yufidu fa'idatan tamma yusamma jumlatun mufida. Ma huwa al-kalam? Al-kalam huwa tarkibul ladhi yufidu fa'idatan tamma, o at-tarkibul ladhi yufidu fa'idatan tamma yusamma al-kalam. Dukka ɗaya ne. Ok, ka'ida na farko kenan. Ka'ida na biyu shine aljumlatul mufida qad tatarakabu min kalimatayn. Jumlatul mufida tana ginuwa ne daga kalma guda biyu. Wa qad tatarakabu min akthar, tana ginuwa daga kalma fiye da guda biyu, uku, huɗu, biyar, har zuwa abin da ya sawwaka. Shine matakin da jumlatul mufida take farawa da shi. Kalma guda ɗaya ba za ta isa ta ba da jumlatul mufida ba, saboda ba za ta isar da abokin magana ya gane ina aka fuskanta ba. Za ta fahimtar da shi ma'anar guda ɗaya ne kawai ita kanta karan kanta. Kamar kalmar da muka da ja'a Zaidu, Zaidu ya zo. Sai mu ɗauki kalmar ja'a, ya zo, ya zo, ya zo, mai ya zo ba mu gane komai ba sai ita kalmar ita kaɗai, amma saƙon da ake so a yi ba mu fahimce shi ba. To izan yanzu ba jumlatul mufida ba ne. Ko mu ɗauki kalmar Zaidu, Zaidu, Zaidu ita kaɗai ba ta fahimtar da mu komai ba, amma idan aka haɗa ja'a Zaidu, muka haɗa kalmar guda biyu, za su bada jumlatul mufida. To ka tattara kawai min kalimataini kenan. Ka tattara kawai min akthar, tana ginuwa da kalma fiye da guda biyu. Kamar mu ce akala Ibrahimu ba'ama, akala Ibrahimu ba'ama, Ibrahimu ya ci abinci, Ibrahim ya ci abinci. Akala Ibrahimu abda'ama, kalma guda uku sun ba mu jimla. Mun taso daga matakin kalma biyu, ja'a Zaidu, mun ɗauko matakin kalma guda uku. So tun da kan kalma biyu, uku, huɗu har zuwa sama, dukka zai iya yiwuwa ka haɗa su ya baka jumlatul mufida, amma kalma ɗaya ita kaɗai ba ta zama jumlatul mufida. Wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. Kowane kalma daga cikin jumlatul mufida ana ƙirga yankinta. Wato za a ce wannan kalmar kalma, wannan kalma ce mai zaman kanta, wannan kalma ce, wannan kalma ce. Ja'a kalma ce, Zaidu kalma ce, akala kalma ne, Ibrahimu kalma ne, abda'ama kalma ce. Ok, akala ga matsayinta a cikin nahawu, Ibrahimu ga matsayin shi a cikin nahawu, da'ama ga ma'anansa a cikin nahawu. Ta yaya za mu iya gane wannan? Ta hanyar lura da ƙarshen kalma. Me ƙarshen kalman ya zo da shi? Mai yasa akala ya zo da nasba?
Mai yasa Ibrahim ya zo da raf'a? Mai yasa ad'ama ya zo da nasba? Dukka za mu gane wannan ne a ma'anar nahau da muka baro baya. Yabhath an ahwal awakhir kalima. Ku biyo mu a hankali a hankali, za mu je wurin insha Allah. Kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha, kowane kalma daga cikin ta ana kikkirga yankin ta kamar yadda muka yi bayani. Al'amsila, za mu shiga cikin misali wanda aka bada a cikin littafi bayan mun gama bada namu na kanmu. Misali na farko, albustanu jamilun. Albustanu jamilun, gonar mai kyau ce. Gonar mai kyau ce. Albustanu jamilun, gonar mai kyau ce. Izan yanzu abin da muka gane a nan, an haɗa kalma guda biyu, kalmar albustanu da kalmar jamilu, ya ba mu ma'ana cikakkiya. Mai ya fa'idantar da mu? Mai muka gane? An siffanta gona da kyawu, gonar ta siffanta da kyawu, shine abin da muka fahimta a nan. Ok, an yi amfani da kalma biyu, an yi magana da abokin magana, abokin magana kuma ya fahimci abin da saƙon da ake so a isa masa. Kamar yadda muka baro baya, idan muka ɗauki kalmar albustanu ita ɗaya ba ta fahimtar da mu komai ba, haka nan kalmar jamilu ita ma ba za ta mu gane komai a ciki ba. Amma idan muka haɗa duka guda biyu, shine zai fahimtar da mu ma'ana cikakkiya da muke so mu gane. Ashamsu ɗali'atun, ranar mai fitowa ce. Ashamsu ɗali'atun, ranar mai fitowa ce. Izan ashamsu, ashamsu rana, ɗali'atun mai fitowa. Ashamsu kalima ne, ɗali'atun kalma ce. Duka kowanne ne idan aka ba da ita ɗayan da ita kaɗai ba za ta fahimtar da mu ba, amma haɗa su duka guda biyu zai sa mu gane cewa ai an siffanta rana da fitowa. Rana, halin rana, daga cikin ɗabi'un rana tana fitowa ahyanan. Ok, misali na uku, shamma Aliyu wardatan. Aliyu ya shinshini turaren wardi, ko Aliyu ya shinshini turare fakat. Aliyu ya shinshini turare ko ya shaƙi turare, duka yanayin Hausa. Ya shinshini turare ko ya shaƙi turare. Shamma Aliyu wardatan. Shamma kalima, Aliyu kalima, wardatan kalima, kalma uku ya ba mu jimlatul mufida. Mun baro matakin kalma guda biyu, albustanu jamilun, ashamsu dali'atun. Yanzu mun shigo matakin kalma guda uku, shamma Aliyu wardatan. Kalmomi guda uku sun ba mu ma'ana. Izan yanzu waƙad tatarakabu min akthar, tana gina da kalma fiye da guda biyu. Na uku, kadafa Muhammadu zaharatan. Misali na huɗu, afwan, kadafa Muhammadu zaharatan. Muhammadu ya tsinki fure ko fulawa. Muhammadu ya tsinki fure. Ok, kadafa kalima, Muhammadu kalima, zaharatan kalma, kalma uku ya bamu jimla. Kalma guda uku ya bamu jimlatul mufida. Mai saurare ya fahimci cewa ana ƙoƙarin a fahimtar da shi cewa Muhammadu fa ya tsinki fure. Ok, ya zama jimlatul mufida tunda har sako ya isa. Wa qad tatarakabu min akthar, kar da mu manta, tatarakabu min kalimataini wa tatarakabu min akthar min kalimatain, min thalatha ila kalimatin muta'addida. Ok, tajri safinatu fil ma'i. Tajri safinatu fi al ma'i, kalma guda huɗu. Jirgin ruwa tana tafiya a cikin ruwa. Tajri safinatu alal ma'i, afwan, tajri safinatu alal ma'i. Jirgin ruwa tana tafiya akan ruwa. Jirgin ruwa tana tafiya akan ruwa. Tajri safinatu alal ma'i. Kalma guda huɗu ya ba mu jumlatul mufida. Wa qad tatarakabu min akthar. Yakthuru nakhilu fi Misra. Yakthuru nakhilu fi Misra. Kalma huɗu. Dabino yana yawaita a cikin Misra ko a Misra. Dabino yana yawaita a Misra. Ok, kalma huɗu ya bamu jumlatul mufida. To duka idan muka lura daga wa'innan ya bamu maratib, mataki mataki, tun daga matakin kalma biyu, kalma uku, kalma huɗu. To a haka duka za mu iya aunawa, tun daga matakin kalma guda biyu za mu iya gina jumlatul mufida har zuwa ya kai kalma 10, 20, har zuwa abin da ya sawwaka. Duka jumlatul mufida yana kasancewa akan haka.
Kamar yadda ya kawo mana a maratib maratib. Ok, a taƙaice wannan kenan. Wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. Ok, yanzu sai mu ce tajri safinatu ala alma'i. Tajri kalma ce wadda akwai ma'ananta a nahau. Safinatu kalma ce wacce akwai ma'ananta a nahau. Ala kalma ce wadda akwai ma'ananta a nahau. Alma'i kalma ce wadda akwai ma'ananta a nahau. Ta ya za mu gane kowanne ɗan wane gida ne, wanne ne a ciki? Lura da ƙarshen kalmomi. Mai yasa wannan ya zo da wasali sama? Mai yasa wannan ya zo da wasali ƙasa? Mai yasa wannan ya zo da rufa? Mai ke sa wani kalman ta zo da sukun? Dukka za mu gane a ciki. Shine yabhasu an ahwali awakhir kalima. Ƙarshen amsilan kenan. Da fatar wannan bayani da muka yi na amsila zai gamsar da mu ba tare da tsawaitawa ba. Albahas, bincike, wato za a bincika, ko ashar. Albahas ko ashar duka babu wanda ba. Albahas, ok, za mu ce za a bincika a ga shin abinda aka fahimta a cikin amsila daidai yake. Idan kuma muka ɗauke shi a matsayin ashar, wato za a yi mana ƙarin bayani akan amsilan da muka baro baya, ƙarin bayani. To duka duka ma'ana ɗaya ne. Ok, albahas. Idza ta'ammalna tarkib al-awwali, idza ta'ammalna tarkib al-awwali, idan muka lura da tarkibin farko, mun san ma'anar tarkibi, mun yi bayani akan sa. Idan muka lura da tarkibin farko, wajadnahu yatarakkabu min kalimataini, za mu same shi ya ginu daga kalma guda biyu. Ihdahuma albustanu, ɗayan su shine albustan, wa thani jamilu, na biyun shine aljamil. Wa idza akazna kalimatal ula wahdaha, idan muka ɗauki kalmar farko ita ɗaya, wahdaha, wa hiya albustanu, ita ce albustan, lam nafham illa ma'anan mufradan, ba za mu fahimci komai ba sai ma'ana guda ɗaya, shine ma'anar ita kanta gona. Mun gane gona, amma ba mu san me gona yayi ba, mai ya faru da gona ba mu sani ba. Ok, la yakfi litakalibi, ba zai isa wa maganar da ba zai isa a maganar da ake, ba zai isa abokin magana ya fahimci cewa me ake ƙoƙarin a isar da shi ba. Wa kadhalika alhalu idza akazna kalimata thaniya, haka nan a wannan halin ma idan muka ɗauki kalma ta biyu, wahadaha, ita ɗaya, wa hiya aljamilu, kalmar aljamil, ita ba za mu fahimci komai ba sai ita kanta kalmar ita kaɗai. Walakinna, sai dai mu ɗin nan, idza damamna ihdal kalimataini, idan muka haɗa ɗaya daga cikin kalmomin nan guda biyu, ilal ukhra, zuwa ga ƴar uwarta, ala nahwi alladhi fi tarkibi, akan misalin da yake akan tarkib. Mu dawo karatu mu na farko, an-nahwu huwa al-misal. Okay, to ala nahwi alladhi fi tarkibi daidai yake da mu ce ala misali alladhi fi tarkibi, akan misalin da yake akan tarkib ko akan kamanni. Duka yanayin Hausa ne. Misali shi ma ba Hausa ba ne, a Larabci ne. Kalmar misali shine kamantawa. Ok, to amma mu ɗauke shi hakan akan misalin da yake akan tarkib. Duka nahawu da misal duka suna zuwa ma'ana ɗaya. Ala nahwi alladhi fi tarkib wa qulna albustanu jamilun, sai mu ce albustanu jamilun, gonar mai kyau ce. Fahamna ma'anan kamilan, mun fahimci ma'ana cikakkiya. Wastafadna fa'idatan tamma, mun fahimci fa'ida cikakkiya. Ok, wa hiya ittisaful bustani bil jamali, abin da muka fahimta a nan shine siffantuwar gona da kyawu, shine abin da muka fuskanta. Walidhalika yusamma hadha tarkibi jumlatul mufida, da haka ne ake kiran wannan tarkib, ake kiransa da jumlatul mufida. Wa hakaza yuqalu fi amsilatil baqiya, a haka nan za mu faɗa a cikin dukkanin sauran misalan da suka yi saura, tun daga kan albustanu jamilun, ashamsu dali'atun, shammu Aliyu rawdatan, qadafa Muhammadu zaharatan, yakthuru nakilu fi Misra, tajri safinatu ala alma'i. Duka haka za mu faɗe su. Wa annahu wa hakaza yuqalu fi amsilatil baqiya. Wa bi hadha nara, da haka ne za mu ga alkalimatu wahdaha la takfi fi takadubi, kalma guda ɗaya ita kaɗai ba ta isa wa abokin magana. Kalma guda ɗaya ita kaɗai ba ta isa wa abokin magana ya gane abin saƙon da ake so a isar masa. Wa annahu la budda min kalimataini, yadda lamarin yake babu makawa sai an yi amfani da kalma guda biyu, Fa akthara, ko fiye da guda biyu. Hatta yastafidu al-insana fa'idatan tamma, hatta yastafidu al-insanu fa'idatan tamma, har sai mutum ya fahimci fa'ida cikakkiya, ya fa'idantu da fa'ida cikakkiya, wato har sai mutum ya gane fa'ida cikakkiya da ake so a isar masa. Wa amma nahwu qum, amma kamar kalmar qum wa ijlis, takallam, qum zauna, qum miƙe, ijlis zauna, takallam yi magana, izhab tafi, kul ci, da sauran ire-irensu. Mimma zahiruhu annahu kalimatun wahida, abin da ke zahirinsa kalma guda ɗaya ne, kafiyatan fit takaɗubi, wanda take isa a wajen magana, mai abokin magana zai fahimci abin da ake so a isar masa. Qum miƙe, ijlis zauna, dukkan wa'innan kalma ɗaya ne, amma kuma mai saurare ya fahimci abin da ake so a isar masa. Gashi kuma an ce mana jumlatul mufida ba ta ginuwa sai da kalma guda biyu. Mai ya faru? Har yanzu dokan tana nan. Bara mu ji. Wa inna falaysa fil haqiqati bi kalimatin wahida, a asalin haƙiƙanin ta ba kalma ƙwara ɗaya bane, tunda har an ce labudda min kalimataini, to ba kalman guda ɗaya bane, akwai abin da ya faru. Wa inna ma huwa jumlatun murakkabatun min kalimataini, jumla ne da aka gina ta akan kalma guda biyu. Ihdahuma al-malfuza, ɗaya daga cikin kalmomi guda biyun nan an faɗe shi, wa hiya qum, shine qum, miƙe. Miƙe kalma ne guda ɗaya wanda ya isa abokin magana ya fahimta. To gashi kalma guda ɗaya ne, mai ya faru? A'a, asalin sa dama ba kalma ɗaya bane, jumla ce da aka gina ta akan kalma guda biyu. Ɗaya an faɗa, ɗaya ba a faɗa ba. Wanda aka faɗa shine miƙe, wanda ba a faɗa ba huwa wasani gairu malfuza, na biyu shi ba a faɗe shi ba, wa hiya anta, ita ce anta, kai. Wato da aka ce miƙe ana nufin kai miƙe, kai miƙe, kai zauna, kai tafi, ke tafi, ke zauna, ke ɗauka, ke ajiye. Ok, sai aka cire kalmar kai, aka cire kalmar ke, sai aka bar zauna ko tafi ko dawo, sai aka bar shi shi kaɗai. Saboda me? Allati yafhamuha sami'u, wanda mai saurare yake fahimtanta, minal kalami, na daga zance, wa in lam yunṭaq biha, ko da ba a yi magana da ita ba, ko da ba a yi magana da ita ba. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Da fatar ɗan takaitaccen bayani da muka yi an fahimci menene jumlatul mufida yake nufi, ko mu ce alkalam. Tunda mun fahimci menene ma'anar nahawu. Ma'anar nahawu lugatan huwa al-misal. Ma huwa ma'anar nahawu istilahan? Huwa ilmun yabhasu an ahwal awakhir al-kalima min haythu al-i'rab wal bina. Ma hiya al-jumlatul mufida? Al-jumlatul mufida hiya tarkibu alladhi yufidu fa'idatu tamma. Ko at-tarkibu alladhi yufidu fa'idatu tamma yusamma jumlatul mufida wa yusamma aidan kalaman. Menene doka na jumlatul mufida? Qad tatarakkabu min kalimataini, tana gina ne da kalma guda biyu, wa qad tatarakkabu min akthar, wa kulli kalimatin fiha tu'addu juz'an minha.
Alhamdulillah, duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Idan har akwai wani mai tambaya akan darasin da muka yi, to ya ajiye mana shi a comment section. Kada ku manta ku yi mana subscribe, like, comment and share domin kasancewa tare da mu a episode ɗin namu na gaba. Ni naku Ibn Al-Qasim Alkanzi ke cewa mu huta lafiya.